Cikin ikon Allah, tun da ka tafi, harkar kasuwanci da su 'yan kasuwa gaba ɗaya sun shiga cikin tashin hankali da jimami. Wannan ya sa Allah ya dawo mana da kai. Allah ya taimaki mai martaba. Kowa yana cikin farin ciki, yana cikin shauƙi. Suka ce lallai ya kamata mu zo mu kasance na farko wanda za su zo su yi mubaya'a kuma su nuna goyon bayansu a gabanka 100%. Jama'a tana cike da murna. Allah ya taimaki mai martaba. Addu'a, Allah ya albarkaci wannan fada, Allah ya karya maƙiyanka.
Da addu'ar al'ummar garin nan, duk tashe-tashen hankalin nan Allah ya tsare mu. Mu ci gaba da roƙon Allah ya tsare mu, ya kuma yaye wa waɗanda ya jarraba da rashin kwanciyar hankali. Duk wanda yake neman Kano da fitina, Allah ya tsare mu daga ita. Wanda yake neman mu da alkhairi, Allah ya sa alkhairi a hannunsa. Muna roƙon ku, ku gaya wa al'ummarku da 'ya'yanku a kwantar da hankali. Duk abin da za a yi, a ba jami'an tsaro haɗin kai, su kuma su yi aikinsu yadda ya dace. Kowa ya ci gaba da rayuwarsa, kuma Allah ya dawo mana da arzikinmu. Allah ya mayar da Kano yadda take da ko fiye da haka. Zakara a harkar kasuwanci, tattalin arzikin ƙasa a wannan nahiya gaba ɗaya.
Ya sha ya sha